Barkanmu da zuwa cikin wani sabon shirin Trader Money. Tare da ni Isha Yunusa da ke gabatarwa. Shin ana son bunƙasa sana'a kuwa don a samu ci gaba a Najeriya? Ana son inganta rayuwar iyali? Ana son cin moriyar shirin tallafi da gwamnati ke badawa? In ham amsoshin ne aka yake. An zo inda za a yi dace, domin kuwa kafin ƙarshen shekara ta 2018 gwamnati shugaban Muhammadu Buhari za ta ba da rance 10,000 ga masu ƙananan sana'o'i na miliyan 2, masu aikin wucin gadi da kuma masu aikin hannu a ƙarƙashin shirin Trader Money. A yi tunani abinda 10,000 zai iya ƙarawa akan sana'ar ku. Ga wasu, samun ƙarin kuɗin na nufin ƙarin kasuwa a farashi mai rahusa a kuma samu riba a kai. Wasu kuwa 10,000 nan sun yi amfani da shi ne wajen gyara na'urorinsu, yayin da wasu masu ƙananan sana'o'i da masu aikin hannu sun yi amfani da shi wajen biyan kuɗin wato kama shago. Shirin Trader Money shirin gwamnatin tarayya ne. An ga shi an kafa shirin ne na musamman domin masu ƙananan sana'o'i da masu aikin hannu a duk faɗin ƙasan. Yana cikin shirin tallafawa masu ƙananan sana'o'i wato JEEP na gwamnatin tarayya wanda bankin masana'antu ke ƙaddamarwa. In muna zancen ci gaba, rancen Trader Money na ba da ci gaba. Wannan rance 10,000 da ba sai da takardu ko kuma karɓar riba a kai ba. In har an maida sa, sai a samu rance na gaba wato 15,000. Da zaran an biya, sai a samu 20,000. In aka kuma maida wannan 20,000, a samu 50,000. In har an maida, to fa akwai labarin za a samu 100,000. Wannan Trader Money zai.